Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zamantakewa, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙasa-ƙasa Ma'aruf ya ce amin, ya shiga cikin mota yana tunanin yadda ya sake rasa Ibtihal a karo na biyu. Har ya fara rayawa ko babu rabon aure a tsakaninsu sai na haihuwa, shi yasa ya sanadiyar zuwansu duniya babu aure. Wani sashi ya shiga gargaɗinsa da tuhumarsa, anya ba dabararka ba ce Allah ya barka da ita ba. Kuma laifin aikata zina laifi ne mai girma, banda shirka ga Allah babu abin da ya kai ƙololuwan zunubi. A nan ya tsayar da tunaninsa, ya ji a jikinsa kamar Allah bai karɓi tubansa ba. Take dinga jin wani abu da bai san ko menene ba yana shigarsa. A haka ya ƙarasa hotel ɗin da ya sauka a harabar gidan, ya dinga ganin 'yan mata masu neman a taya suna shawagi da shigar tsiraici mai fuska wanda ya hannun riga da makarantar Annabi. Ma'aruf ko kallo ba su ishe shi ba, ya ratse ta gefe ya wuce. Ba don ya daina hulɗa da su ba, sai don a yanzu ya fara tunanin gyara tsakaninsa da Allah, kamar yadda ya soma tun a farkon soyayyarsa da Ibtihal. Ya isa ɗakin da ya kama, zuciyarsa kamar ta yi tsalle waje, saboda sabon ruwan kuka ya ci gaba da kwararo masa. Zuciyarsa ta yi yajin aiki na wucin gadi. Washe gari kamar yadda ya tsara ya zo ƙarfe 11 da 'yan mintuna. Sani ne ya yi tsumayin jiransa kamar yadda malam ɗin ya umarta. Gidan Ibtihal suka fara zuwa. A nan ya shiga ciki da zummar zai kira masa 'yan biyu. Ibtihal ta yi masa lale da fara'arta. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Baban Hassanu na rako, yana ƙofar gida, ya ce na kirawo su." Tun da ya fara magana ta rikice, gabanta na dukan tara-tara, ta rasa irin naci na Ma'aruf. Me yake son kuma mata? Ba don Hamid ya fita ba, me zai biyo baya? Kuma ba nisa ya yi ba tunda ya ɗauki hutun amarci. Ta rasa ma a kan wa za ta wuce haushinta. Sani ya fuskanci ba ta ji daɗi ba, a kwaɓale ta ce, "Ka je ka ce suna makaranta kuma sai 6 na yamma suke dawowa. Ya je gidan Ahmad da daddare za a tura masa su can, kuma kada ya ƙara zuwa mata ƙofar gida." Jikin Sani a saɓule ya fita, Ma'aruf idonsa a hanya. Sani ya juya masa saƙon Ibtihal, lamarin da ya ƙara dagula masa lissafi. Ya shiga tunanin yadda Ibtihal ta rufe idanu kamar bata san shi ba. A fusace ya ce, "Ka koma ka sanar da ita matuƙar ‘ya'yana suna zaman agolanci a gidan nan, dole ne na zo na dinga duba yadda rayuwarsu ke tafiya." Sani ya tiris, ya san me yake faruwa, dole ya juya ya isar mata da saƙo. Ibtihal ta sake shiga ƙunci, tuni idanunta suka sauya, tana jinjina maganar da ya yaɓa mata. Ta daure ta ce, "Ka je ka ce masa idan ya shirya, ka je ka ce masa idan ya shirya ya ɗibi ‘ya'yan nasa, idan ba haka ba yanzu suka soma agolanci a gidan mijin uwarsu." Ganin zukata sun soma ɓaci ya sanya Sani ya ja tunga, ransa babu daɗi ya ce, "Don Allah anty ku yi haƙuri, ina jin nauyin isar da saƙon da kuke musayar su." Cike da ƙarfin gwiwa ta ce, "Kada ka damu ƙanina, ai ɗan saƙo baya laifi." Kuma kamawa ta yi. Sani ya juya yana tattauna lamarin shi kaɗai, ya sanar wa Ma'aruf komai. Ma'aruf ya san ta kai matuƙar ƙuluwa, ya yi ɗan murmushin dauriya ya ce, "Ka ce mata idan lokacin su koma gidan ubansu ya yi, ba ita za ta ba da shawarar yadda za a yi ba, kuma sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi da ni take magana." Har Sani ya juya sai kuma ya kira shi yana faɗin, "Dan Allah, dan Allah zo ka shiga cikin boot ɗin nan, amma ka gama tara su a farfajiyar gidan saboda tafiya zan yi, ga wannan ka hau napep ka koma." Sani ya karɓi takardar ₦2,000, bakinsa ya washe yana godiya. Ganin tarin kayan da kuma kayan marmarin ya bata tsoro. Tana karkarwa ta ce, "Maza ka mayar masa, kuma ka ce ni yanzu nake so ya tafi da yaransa, yadda zan ji daɗin sakewa da more rayuwata idan har da gaske yake yi, kuma ba ma buƙatar komi." Sani ya mirgina kai na faɗin, "Ai ya riga ya tafi." Ibtihal ta ciza leɓe, cikin hanzari ta ɗauki wayarta. Layin Ahmad take nema. "Yaya, Ma'aruf yana son kashe min aure. Yanzu ya bar ƙofar gidana, baka ga tilin kayan marmarin da ya tila wa Hassanu ba. Ga sutura da kayan zaƙi. Ban san yadda zan yi da kayan marmarin ba. Sauran zan iya ɓoyewa don kauce idanun Yaya Hamid. Amma waɗannan ba za su iya ɓoyuwa ba, don Allah ka zo yanzu." Ahmad ya yi dim cikin tunani, ya rasa irin rashin zuciya ta Ma'aruf. Yana duban idanun Nafisa ya ce, "Ga ni nan zuwa."
Idan kuma Hamid ya riga ni zuwa, ki ce ni ne na kawo kayan marmarin, sauran kuma ki adana su a inda ya dace. Zan kuma ki sa a wajen kayansu, ba zai iya sani ba. Ibtihal ta saki ajiyar zuciya idonta a kan Sani ta ce, "Bari na kawo maka abinci." Bayan ya gama ci ya miƙe yana faɗin, "To anti, ni zan wuce." Ita ma ta miƙe ta cika masa wata ƙatuwar leda da kayan marmarin, ta ɗaura masa 200 ya hau napep. Sani ya dube ta ya ce, "Ai ya bani kuɗin komawa, nawa daban ne, ka gaisar min da su Innani da yaran duka." "To na gode, za su je a gayar min da Hassana abokina." Ibtihal ta yi dariya ta ce, "Husna fa, da yake Hassanu namiji ne ko?" Suka yi dariya a tare. Ahmad ya iso sai haɗa zufa yake, lamarin Ma'aruf da alama sai sun yi fito na fito da shi. Banda neman haddasa fitina, ina shi ina gidanta. Allah ya sanya har lokacin Hamid bai dawo ba. Ahmad ya kwantar mata da hankali ya ce, "Ki rabu da shi, na san yadda zan yi masa. Ya zo ne kawai don ya jagula komai, amma Allah ya fi shi." Ibtihal ta ware masa kayan marmarin da yawa sannan ta sanya wasu a cikin firji tana faɗin, "Don Allah ka yi masa iyaka da ni idan ba so yake mu shiga kotu da shi ba." Ahmad ya dube ta a mamakance yana jin kamar a mafarki. Lallai kura ta yi lafiya, ya kuma tabbatar lallai Ibtihal aure ta yi sahihi da take buƙatar nutsuwa don bauta. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Ai ba mu zo wajen ba, ina ɗaga masa ƙafa ne a yanzu. Darajar 'ya'yansa da ke gabanmu, amma idan bai ji ba za mu ɗauki mataki nan gaba." Cike da gamsuwa ta ce, "Yawwa, hakan za a yi. Ina anti?" Ahmad ya sosa yana faɗin, "Tana lafiya, ba don wannan lamarin ba da ba a shirya fita yau ba, duk da ina cike da kewa da tunaninki." Ifta ta murmushi ta ce, "Ni ma haka yaya, amma ka kwantar da hankalinka. Yaya Hamid mutum ne na gari, yana bani kulawa sosai. Duk da kwana na uku a gidan, amma Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ga kuma wancan ɗan zafin kan yana neman hana mu sakat. Zan yi wa mai napep ɗin da yake kai su makaranta waya akan idan ya ɗauko su ya wuce da su can, saboda na gaya wa babansu ya je can ya same su. Ga ma kayan da za su sauya nan. Ka tafi musu da shi, bayan ya tafi idan ya gan su ka dawo da su, ko kuma gobe daga makaranta sa dawo nan." Ahmad ya ce, "A'a, ai kayansu sosai za ki bayar, ba mu san yawan kwanakin da Ma'aruf zai yi ba, kuma na san kullum zai ce zai gan su, bayan ya tafi sa dawo nan ɗin." Ibtihal ta jinjina kai ta ce, "Iyaka ne yaya, dan ba kai ne da shi ba idan ya je can ba sa nan, to nan zai zo min. Allah ya kyauta kurum." Da bayan magariba ya kira Ahmad, Ahmad ya yi masa kwatance har ya isa gidan. Bayan sun gaisa Ahmad ya ce, "Ɗazu na je da kuka yi, haba Malam Ma'aruf, jiya fa ba yau ba ce. Ya kamata duban Hassan ya sa ka fahimci an soma taka matsayin girma. Nan da wasu shekarun sai dai ka ganka da suruki. Gaba kaɗan sai ɗiban jikoki. Bai kamata ana girma ana cin ƙasa ba. Don girman Allah ka ji tsoron Allah. Yanzu idan aka yi wa ƙanwarka ko ɗiyarka irin hakan za ka ji daɗi? Kai yanzu za ka so tsohon saurayin matarka ya taka ƙofar gidanka? Ai ko a layi ya gifta sai ka ji babu daɗi, saboda zuciya gudan nama ce marar laushi. Takan yi zato ko zargin ko wani abu mai kyau da marar kyau. Kai har ma abin da ba zai taɓa yiwuwa a zahiri ba. Idan kana so mu ma mu tabbatar lallai da gaske son Ibtihal kake, ya kamata ka taya ta kange duk wata ɓaraka da ka iya tadowa a gidan aurenta. Duk sanda kake yi mata da wanda take yi maka da yadda kowa na duniya ke so ku rayu a inuwa ɗaya, ba mu isa mu zartar da hakan ba. Matuƙar bai zamo a rubuce cikin allon ƙudura ba. Yaya kana wayayye kuma cikakken ɗan birni wanda ya keta ya zo don neman ilimi, amma za ka dinga aiwatar da rayuwar kidahumanci da jahilci? Sorry fa, kamawa ta yi, ba don ina son faɗa maka ba. Ma'aruf, don Allah ka yi haƙuri ka kuma rungumi ƙaddara cikin tawakkali. Idan kuna da rabon zama a gaba sai ku zauna. Ai komai na Allah ne, ina fatan ka gamsu kuma ka alƙawarta min za ka ɗauki shawarata. Ma'aruf ya yi tsam cikin tunani, ya tabbatar maganar Ahmad duka gaskiya ce, babu son rai a ciki. Jikinsa ya sanyi sosai, ya dubi Ahmad ya ce, "Na ji na kuma amince. Sai da ka ankarar da ni na gane abubuwan da nake aiwatarwa. Ina dafa rukunan jahilci da rashin wayewa. Ka zaburar da ni sosai, amma ka sani, makauniyar soyayyar da nake wa Ibtihal shi ne yake jan ragamar rayuwata. Amma insha Allahu zan daure na kuma jajirce cikin wannan jarrabin da Allah ya jarabce ni.
Allah ya jagoranci lamarina, na zamo cikin masu tawakkali. Jikin Ahmad ta yi murus, tausayin Ma'aruf ya ƙara cika shi. Ya daure ya ce, "Zan taya ka da addu'a, Ma'aruf. Ai yanzu mun zama ɗaya tun da jini ya ratsa tsakaninmu. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa domin samun makin da zai zamo mana har a rayuwarmu ta duniya da lahira. Amin, bari na turo maka yaron ku gaisa. Idan kun gama sai ka kira ni a waya na zo mu yi sallama." Husna da Hassan suka fito gare shi cike da ɗauki saboda sun san shi da tsaraba. Kuma duk abin da suke so yana yi musu. Har ƙasa suka durƙusa suna gaisar da shi. Ya amsa yana faɗin, "Yara na, ya karatu?" "Alhamdulillah." Sai suka yi shiru, ya kula da rashin sabo tattare da su. Yana son ya ja su a jiki su yi tamkar ma tare suka rayu a baya. "Bari na fita da ku. Ina kuke son mu je? Shan ice cream ko sweet? Duk da dai na kawo muku suna can wajen mamanku. Me kuke buƙata na makaranta? Na dai kawo muku wasu kayan boutique, Allah ya sa su yi muku daidai." Bakin su har kunne suka ce, "Mun gode Abba, mu je mu sha ice cream ɗin." Tun 8 saura suka fita, ya dinga yawo, hira kala-kala ya dinga yi musu tun suna ɗari-ɗari har suka sake sosai da shi. Abin da ya faranta masa rai. Sai ƙarfe 9:30 suka dawo gida ransu ƙal kamar takarda. Bayan shekara guda da wata 3, Ibtihal na goyon Ali Al-Ash'ari wadda ta haifa ma Hamid. Daɗin zamantakewarsa da ita da kuma amincin da ke tsakanin mahaifinsa da kuma Malam ya sanya shi wa Malam takwara. Suna kiransa da sunan Sajad, mai yawan sujada. A lokacin watansa 4 a duniya, yaro lafiyayye kyakkyawan gaske. Hamid da Ibtihal kansu a haɗe tamkar da soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A gare shi haka ne, amma gare ta har lokacin babu sosai, sai dai shaƙuwa da kyautatawa. Amma saboda yadda take masa komai iya ƙarfinta, hakan ya sa ba a san sirrin zuciyarta ba. Ibtihal ta sake da shi ganin bai taɓa ganin tagwayenta a matsayin ba uba ba. Yana son su da kulawa tamkar shi ya haife su. Alkhairinsa sun mamaye ta da ɗiyoyinta. Babu wanda ya san tsakaninsu bare a jikansu. Amma abin mamaki, son ta ɗaya tak Ma'aruf take yi wa. Babu yanda za a yi rana ta fito har ta koma ga maƙaginta ba da tunanin Ma'aruf ba, da ƙaunar da ke tsakaninsu ba. Amma biyayya da girmama Hamid ya saka ya komai tana duba halin amanar Alhaji Salisu mahaifin Hamid. Idan bata kyautata wa ɗansa ba, tamkar ta yasar da yadda ta wa ya san yadda ta samar da 'ya'ya ba ƙarƙashin aure ba. Amma har lokacin Hamid bai sani ba. Ko lokacin da ake ta yayata zancen iyalan gida ba su gaskata ba saboda ba da tushe suka ji ba, can wata uwa duniya suka ɗauki maganar. Kuma kamun kanta ya sanya babu mai ganin aibinta sai dai wanda yake mata hange daga nesa. Ciwon cikin Hamid ya fara tsananta har likitan da yake duba shi ya ba shi tabbacin in dai ba a yi masa aikin ƙafar ba, to sai dai maganin da ake rubuta masa ɗin ya dinga kwantar da ciwon kawai. Kuma akwai ranar da hakan ma ba zai yiwu ba, duk azabar da yake sha baya ƙaunar aikin. Wata rana cikin azumin Ramadan yana tsaka da kasuwanci cikin ya murɗa masa. Abokan hulɗarsa ne suka kai shi asibiti, nan da nan suka shirya masa aikin tiyata na gaggawa. Duk wani gwaji da aka yi sa a ranar, tunda yana ɗauke da azumi bai ci komai ba. Washegari da safe aka yi aiki cikin nasara. Sai da Ibtihal ta gan shi har suka yi magana bayan ya farfaɗo sannan ta samu nutsuwa. Bayan kwana 6 aka sallame su suka koma gida, sai dai su zo ganin likita kawai. A kwana a tashi har Sajjad ya cika shekara 2 da haihuwa, wayonsa ya keta sa'anninsa. Iyayen suka shirya kai shi makaranta ɓangaren raino saboda surutunsa da riƙe abin da ya ji a kwanyarsa. Hamid ya samu sauƙi sosai, amma kuma yana jin wani ciwon daban kasancewarsa wanda baya son asibiti. Sai dole har ta kai baya iya miƙewa sosai. Dole Ibtihal ta matsa masa akan su koma asibiti saboda a ƙasan mararsa yake jin ciwon. Da sanya bakin Alhaji mahaifinsa ya koma asibiti, Ibtihal da Ahmad ne suka kai shi. Bayan an rubuta masa magani na sati 2 suka dawo gida. Har sati 2n ta shuɗe babu sauƙi sai ƙara ciwon da ke suka. Kuma a nan ne aka tura shi hoto mai gani har hanji. Bayan likita ya ɗaga hoton, a nan ne ya gano almakashi kwance a cikin. Har ya yi tsatsa ya fara ruɓar da inda yake kwance a kai. Nan aka sake shirya wata tiyatar, hankalin Ibtihal da Hamid a tashe. Ahmad ya so shigar da ƙara ga wancan likitan amma Hamid ya hana shi.
A ranar da aka yi aikin Hamid bai kwana ba duka awa ɗaya da yin aikin ko fitowa da shi daga tiyatar ba a yi ba. Ko fitowa da shi daga tiyatar ba a yi ba, lamarin da ya ƙara dawowa da Ibtihal baya. Malam da Gwaggo a kullum sai ta ɗigar da hawayen rashin su. Yau kuma mai kyautata mata shi ma ya kwanta dama. Alhaji Salisu da Ahmad su ne suka dinga rarrashinta da ta yi kamar ta haƙura, amma da zarar ta yi tozali da Sajat sai ta sake faskewa da kuka kamar ta ce sak da ubansa. Har tana rayawa duk 'ya'yanta babu wanda yake ɗebo ta sai iyayensu maza. Bayan kwana 7 ta furje musu sam ba za ta iya zama a gidan ba. Ko da 'yan tayin zama da aka tanadar mata wannan karan gidan Ahmad ma duk Alhajin ya so ta koma gidansa. Amma ta nuna ba ta so. Kafin 40 duk ta fita hayyacinta, ba ta cin abincin kirki. Ga tunani da ta ƙulla abota da shi kamar ƙaramar yarinya. Haka Ahmad da Nafisa mace ta gari suke rarrashinta akan ta ci abinci. Nasihar su kullum ɗaya ce, ki zamo mai yarda da ƙaddara, ki rungumi tawakkali, Allah shine gatan bawa. Babu abin da yake ƙara ɗumama kwanyarta kamar yadda ta fara rarraba 'ya'yanta gida-gida. Yanzu kuma wa za ta aura? Waye zai riƙe ta da 'ya'ya uku? 'Ya'ya nawa za ta sake haifa a wani auren? Lallai ƙaddara tana bin tuwo ciki, in ji 'yan magana. Dare da yini na gudana cikin ƙarfin iko wanda ya ƙage su har aka shafa wata 8 da gama takabarta mai cike da abin tausayi. Kullum ɗigar hawaye cikin raurawar zuciya da sanyaya wa ranta. Hakan ce ƙaddararta tun ranar da ta fara haɗuwa da Ma'aruf hankalinta bai ƙara kwanciya ba. Ita bata same shi ba, bata kuma samu nutsuwa ba, kuma ba za ta samu ba. Ko ya rage daga ita sai Ma'aruf a doron ƙasa babu aure a tsakaninsu. Kamar yadda malam ya bar mata wasicci, haka ta ci gaba da gurgura rayuwa mara ɗanɗano. Duk kuwa da yadda Ahmad ke zagewa don ya kyautata mata, ta fi ƙarfin komai, kuma ya yi dace matarsa ba ta da ƙyashi da hassada, ita ke sanya shi a turba toshe duk wata kafa inda za ta sanya Ibtihal dariya. Ci gaba kullum samun Ahmad yake har ta kai shi ga tara kuɗi na ban mamaki. Ya sayi wani babban fili ya fara gina manyan shaguna masu haɗe da gidan wanka, gidan cin abinci, kafe da sauransu. Ɓangare biyu ya raba ginin, ya kuma ƙara buɗe harka ta sayar da motoci, kamfani uku ya buɗe, duk na ƙashin kansa. Hajiya da 'ya'yanta Muhammad da Ishaq abubuwa sai a hankali kamar waɗanda aka yi wa harkokinsu baki. Duk abin da suka taɓa sai ya lalace, kuma kunnensu na ga mutanen da suka tuntuɓa suna ba su labaran yadda Ahmad yake ƙara bunƙasa. Shi ko waya ba ta haɗa su, tun Ahmad na neman su su ƙi ɗagawa har ya haƙura. Kuma su ba dangin uba a kusa ba, bare su rabe a hakan su ziyarce su. Yau da gobe dai duk suka zamo abin tausayi har wata rana ba a iya ɗaura tukunya gidan. Hajiya duk ta ƙara tsofewa, tunani ya yi mata yawa, hawan jini ya ce bismillah. Duk ta susuce, ga Mudassir babu ko ɗuriyarsa sama da shekaru 3 ba a san inda yake ba. Da kanta ta shiga nadamar yadda bin malam da ta yi tsawon shekaru ya tashi a zero, son zuciya ya jagorance ta har ta yi masa tawaye, shi kuma ya bi ta da bakin ki je kya gani. Hatta 'ya'yan abin da ke bibiyar su kenan. Gashi babu gwaggo bare su nemi yafiya, sai dai idan Ahmad da Ibtihal za su nema. Kullum sai ta yi ɓarin hawayen nadama mara amfani. Kwatsam wata rana sai ga Mudassir, ba ƙaramin firgita ta yi ba. Yarkace yarkace, a zatenta ma duniyarsa ce ta ƙara faɗi shi yasa ya guje su. Babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Bayan ya yi sallama ko amsawa bata iya yi ba ta ce, "Mudan, ya na ganka cikin sutura tsirara haka, ina albashinka mai tsoka?" Cike da nadama ya ce, "Aiki na aka kore ni, wannan facakar da na dinga yi ta haura albashina, gashi duk kadarorin da na saya a can ne. Bayan asirina ya tonu aka maka ni a kotu. Aka yi gwanjon komai nawa har da wani shopping mall da na siya a Gombe. Da yake SS sun caje komai na gidana ban tsira da komai ba sai zaman gidan kaso har na shekaru. Da na ɓace muku sati na biyu kenan da fitowa. Kuɗin motar ma da zan zo garin nan da ƙyar na same su ta hanyar maula." Tsananin tashin hankali da watsi da ƙaddara bare tawakkali ya sanya Hajiya bajewa a wajen. Hankalin mutan a tashe sai zagaye ta kawai ya shiga yi, ga aljihu babu ko sisi. Sai da ya nemi agajin maƙota aka kai ta asibiti. Ta shafe kusan wata guda kafin su nemi sallama saboda babu wata mai jinya ƙwaƙƙwara. 'Ya'yan 'yan uwa ne, ba ta da ɗiya mace sam, ba ta jin daɗin masu zaman jinyar. Bayan sun dawo gidan ya zamo sai 'yan mazan ke karɓa-karɓa.
Biyu na gida saboda ɗaga ta da wankin kashin da take a kwance sakamakon rabin ɓarin jiki da ya shanye. Ɗaya ke fita neman musu abinci. A gwarancin da take gaya musu, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Muhammad, kai ne sila, ni kuma na biye maka. Bakin malam da alhakin Ibtihal da Gwaggo ke walagigi da rayuwarmu. Da muna tare kamar farko da ban rasa ɗiya macen da za ta yi jinyata ba, duk da ban haifa ba. Amma Ibtihal ba ta taɓa bambanta ni da mahaifiyarta ba. Wayyo Allah malam, ka dawo na gyara abin da ya wuce. Kaico, ƙarshen zamanmu da kai sharrin shaiɗan ne kawai." Sai 'ya'yan sun tsawatar mata da ta saurare su, haka suka kasance cikin baƙin ciki da nadama mara iyaka. Suna son tunkarar Ahmad da kokensu, amma suna shakkar irin wulaƙancin da suka yi wa mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Dole suka saurara tare da rungumar halin da suke ciki. Wani sa'in ma sai sun haɗa da maula suke iya sayen maganin Hajiya, wanda ba a masa fashi bisa ga ƙa'idarsa. Ma'aruf ya koma Gombe cike da ƙunci, amma ya sha alwashin daurewa tare da ƙarin ƙaddararsa, kamar yadda Ibtihal ta yi, ba don sun daina son juna ba illa yin tawakkali. Maryam tun tana ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan jan hankali har ta daina ɓata lokacinta, abin da ya zama na wajibi shi take masa, yaranta da aikinta tare da rungumar ƙannenta da ke gabanta. Bayan wata guda ya koma ganin yaran, tun daga lokacin duk sati 4 sai ya je ya gan su. Ya kai musu kaya kamar hauka tamkar ba shi da wani nauyi. Ahmad da Ibtihal sun tabbatar soyayyar da yake mata da ta yaran duk ya haɗa musu, ganin yadda rayuwar ta daina masa daɗi. Ya sanya shi tsirar tafiyar karatu can Uganda. Digiri na biyu yake nema a yanzu kam. Karatun yake yi da gaske ba kamar yadda ya kwashe shekaru a US ba tare da ya yi abin kirki ba, sai yawon kulob da bin mata. Shekara guda ne karatun ya kammala lafiya cikin nasara. Yakan yi waya da Ahmad duk lokacin da yake son jin muryar 'ya'yansa. Ya buɗe akawunt saboda su kawai. Kwanansa 2 kacal da dawowa daga Kampala ya shirya tafiya Katsina. Su dai iyayensa sun rasa abin da ya ajiye a can da ya ƙulla da garin saboda bai samu labarin Ibtihal ba. Bare 'ya'yan sun fi zargin ko wata ya gano yake son aure, amma da ido kawai suke bin sa. Saboda sabo da ya yi da kuma zumuncin da suka ƙulla da Ahmad, kai tsaye ya shiga harabar gida. Gwada kiransa a waya bai same shi ba. Tamkar almara suka haɗa idanu da Ibtihal duka su biyun, sai da ƙirjinsu ya amsa. Tana sanye da riga da siket na atamfa, ta yi cif a ciki, amma ta rame sosai, sai hasken fatar da ya sake fitowa. Tana zaune tana kallon ta. Tana zaune tana kallon 'yan biyu da suke wasan igiya, amma a baɗini ba su take kallo ba. Zuciyarta na canza tunanin rayuwarta. Saboda tsabar tsorata ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Tana ƙoƙarin juyawa ta yi karo da Sajjad. Ba ta san ya taho ba, take a nan ya kife a kan fuskarsa, bakinsa ya fashe da jini. A gigice Ma'aruf ya ƙaraso wajen Ibtihal, na ganin haka ta wuce ciki ta bar su. Sai a lokacin ne Husna ta lura da zuwan babansu. Ta dubi Hassan tana faɗin, "Ya Hassanu, ga babanmu can." Cikin rige-rige suka ƙaraso gare shi, a lokacin ya ɗaga Sajjad. A lokacin ya ɗaga Sajjad, duk da bai san wane ne ba, amma baya ko shakka ɗan Ibtihal ne saboda ya ji labarin haihuwar a bakin 'ya'yansa. A ranar kamar zai mutu don kishi. Yanzu ma daurewa kawai ya yi. Ɗau Sajjad ɗin ya ɗauka kuma don ya nuna mata duk ɗaya ne kamar yadda Hamid yake masa kara. "Lafiya Ibtihal kamar wadda aka biyo? Ni kam kina bani dariya ainun. Yanayin ki har yau da yarinta a ciki." Nafisat ke magana tana dariya. A tsorata Ibtihal ta ce, "Wancan ɗan nacin ne ya bayyana. Da ya tafi karatun nan kunnen mu tsit, don Allah kada a nuna masa baban Sajjad ya rasu. Kin san ba saiti ne da shi ba. Duk yadda ya san karan tsayen da ke tsakaninmu ya fi ganewa, ko bai sha ruwa ba ya ɓata shi." Nafisa ta dube ta duk ta birkice tana jinjina kai da murmushi ta ce, "Yanzu ganin tsohuwar zumar ne ya sanya ki ruɗewa haka? Wannan kaɗai ya isa alamun har yanzu kina son sa kamar yadda shi ma ya kasa haƙuri da ke. Saboda me za mu ɓoye masa? Idan bai ji a nan ba ya ji a waje fa. Ai yanzu zumuncin da muke da shi bai cancanci haka ba." Iftar ta yi jagale tana duban Nafisa, ta girme ta sosai amma sai tsari kamar wata babba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.
Kana ku danna subscribe domin kasancewa da kundin Hausa Novels.